الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير أنبياء الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 22 ga watan Jumada Ula bayan hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1441, wanda ya yi daidai da 17 ga watan ɗaya miladiya shekara ta 2020. Kamar da kuka sani, muna cikin karatun wannan littafi mai albarka na Al'ahkamu Sultaniya wal Wilayatid Diniya, littafin nan wanda ke magana akan tsare-tsaren mulki a musulunci, littafin da Sheikh Malami Al'imam Abil Hassan Ali ibn Muhammad bin Habib Al-Mawardi ya rubuta domin sanin ƙa'idodi da musulunci ya gindaya da hikimomi na tafiyar da mulki ta kowane ɓangare. Muna nan a babi na bakwai, wanda a wannan babin mun ci ƙarfin wannan babin, muna ƙarshe-ƙarshe. Fatar abin da muka karanta ciki Allah shi amfanar da mu, ya sa muna albarka, ya ƙara muna fahimta. Kusakurai Allah ya shafe shirin zukata ya kuma gafarta muna. Muna fasali na kusa ga na ƙarshe a ƙarƙashin wannan babin, wanda ku wannan fasali mun je abin da yake magana na ƙararraki waɗanda mutum ya kawo, amma sai ya zan babu ƙarfin shaidannu akan wannan ƙararrakin. To muka ji cewa da ƙa'ida ta shari'a ba zubar da shari'a za a yi ba, don yana yiwa kai kana da hakki amma baka da hujja mai ƙarfi da za ka iya tabbatar da hakkinka. Sai aka fito da wasu hikimomi ta yadda za a alal aƙalla a gano hakki a maida ma mai hakki hakkin shi. To satin da ya gabata har wa yau mun je ashe wani lokaci shugaba ko kuma wani mai daraja, mai mulki ko mai kuɗi ko mai kwarjini a al'umma, lokacin da aka kai shi ƙara, ashe yana da damar da zai iya stepping down, ko dai na hakkin shi ko kuma gaba ɗaya shari'ar in shi ake nema, saboda wannan, saboda ya tsira da mutuncin shi da kuma kwarjinin shi. Kamar da muka ga ɗaya daga cikin manya-manyan gwamnatin wani khalifa wanda ake ce ma na Khalifa Musa Alhadi, wanda shi wannan sunan shi Ammaratu ibn Hamza, ya yi stepping down, ya sauka akan hakkin shi saboda an zo kotu, ya ce to shi ya yafe mashi, in dai ma hakkin wanda ya kawo shi ƙara ne ya bar mashi, in kuma shi ma hakkin shi ne to ya bar mashi, shi dai ba shi shari'a a zo a wannan shari'a. Ko a yanzu za ka iya samun wannan. Yanzu haka na san akwai mutumin da shari'a ce ake yi akan wani abu, matar shi ta yi involving a ciki, kuma wannan abin da ake rikici a kan shi na miliyoyi ne, in fact land ne, aka ce sai an je kotu. Ya ce to in dai matar shi sai ta je kotu akan wannan, Wannan filin bai kai mai darajar mutuncin matar shi ba, don haka shi ya bar wannan ya tafi ya ƙarasa. To wannan ana iya yin haka, kuma alƙali ba zai ce maka lalle lalle sai ka zo an yi shari'an nan ba. In kai stepping down shi kenan, ka bar mashi. Shi kuma alƙali bai ce ya dawo ya kawo, a'a, shi kenan, kamar da muka ga abin da ya faru. To yau za mu tashi shafi na 132 a paragraph na biyu, 132 a paragraph na biyu. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce wa rubbama tatallafa walil mazalimi fi ithal al mutazallimi ila haqqihi bima yahfazu ma'ahu hishmat al matlubi aw muwada'at al matlubi ala ma yahfazu bihi hishmata nafsihi an yakuna mansuban ila takhayyufin wa man'in fi haqqin, kalladhi hakahu Aun ibn Muhammad أن أهل نهر المغاف بالبصرة خاصموا فيه المهدي إلى قاضيه عبيد الله بن الحسن العنبري فلم يسلمه إليهم ولا الهادي بعده، ثم قام الرشيد فتظلموا إليه وجعفر بن يحيى ناظر في المظالم فلم يرده إليهم، فاشتراه جعفر بن يحيى من الرشيد ب20,000 درهم ووهبه لهم وقال إنما فعلت هذا لتعلموا أن أمير المؤمنين لهقه لجاج فيه وأن عبده اشتراه فوهبه لكم، فقال فيه الأشجع السلمي من الكامل. Yace kamar yadda mutum zai iya stepping down ya bar rikici saboda kare mutuncin shi da darajar shi, shi ma wannan alƙalin yana iya yin wata hikima domin ya kare mutunci na wanda aka kawo ƙara. Yanzu ba shi wanda aka kawo ƙara ba ne zai kare mutuncin shi bai ce ya stepping down. Alƙali, muna ji ko, a shi zai yin wata hikima domin me? Domin kare mutuncin shugaba ko wani mai daraja. In ce a koda yaushe musulunci yana mutunta mai daraja, matuƙar mai daraja ɗin nan ya kiyaye haƙoƙin Allah. Mun gani wata rana an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wane yafi daraja, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khiyaruhum fil jahiliyya khiyaruhum fil islam idza faqihu. Zababbun al'umma mutane a lokacin da babu musulunci, lokacin jahiliya, har yanzu idan suka shigo musulunci su ne dai manya, su ne masu daraja, amma sharaɗi ya zama sun ilmanta. Don haka dan mutum yana shugaba al'umma ta, yana sarki ko yana mai kuɗi, ya shigo musulunci, ba wai shi ke nuna cewa shi ke nan a walakanta shi, daraja ce ta zama da ordinary mutum ba. A'a, daraja shi tana nan. To hannan ya sai kawo wata kisa, ya ce abin da ya faru a wasu mutanen da ake ce Naharul Marghab a Basara. An ce wannan wani kogi ne wanda ya ratsa tun daga Basara har wajajen su Afghanistan da wajajen su abin East Asia. Wannan Naharul Marghab yana da tarihi ƙwaran gaske, wanda a lokacin da aka buɗe futuhat, conquering na musulunci, musulmi har sun kai can, kuma akwai ƙisoshi da yawa akan wannan kogi ɗin. Sai suka kawo ƙarar khalifa na wancan lokaci wajen alƙalin shi cewa ya hana musu ‘yanci a wannan kogin. To alƙali na wannan lokaci sai ya zama bai, ana ce mashi Abdullahi ibn al-Hasan al-Anbari, bai miƙa musu shi ba, bai ce su suke da hakki ba, saboda khalifa ne. Khalifa kuma, kada mu manta, ga shari'a akwai wata ƙa'ida da ake cewa tasarruful ra'i manutun bil maslaha. Wannan principle ne na addini. Waton idan shugaba with good faith ya zartar da wani abu, ana zaton zartar wannan da ya yi ta wannan abin, ana zaton cewa Saboda public interest ya yi shi. Ba komai policy da wata doka da shugaba ya ɗoka ba, in dai an yadda da wannan shugaba ne, an ɗauki amana an damƙa mashi, ba koyaushe ake ɗaukat wani policy da ya ɗoka ba ana ganin dan sharri ko dan ƙeta yi. Haka in normal circumstances, ordinarily, abin da ya kamata a ɗoka, duk policy ɗin da shugaba ya ɗoka ana ganin for public interest ne. To yanzu ya hana musu wannan kogi ɗin ya zama nasu. Ashe ko da kuna da kogi, jama'a, wanda yake biyowa a garinku, ashe shugaba, gwamnati tana iya hana muku yin wasu ayyuka a ciki, saboda wannan kogin yana yiwa ku a nan wajen ku kawai yake, amma idan aka baku duk abin da kuka ga dama ku yi, waɗanda kogin zai kai gare su ƙila zai cutatar da su. Shine source of abin ga ruwansu. To idan aka bari komai ku yi, ku zuba, ku yi dumping ɗin komi, ku zuba shara, ku zuba ƙila wasu abubuwa waɗanda suna iya kashe ɗan adam da dabbobinsu, to a nan shugaba sai ya hana muku, ya ce ba a yin kaza, ba a yin kaza, wanda duk koginku ne, kaka da kakanni kuna alfahari wannan koginku ne. Amma mi shugaba yake kula da shi? Shugaba yana kula da public interest, ba individual ba ko kuma wasu mutane in particular. Kun gane ko jama'a ko? Don haka yanzu da a ce ruwa suna biyowa wani gari, aka ga mutanen garin nan suna ƙila ɗiba baƙin irin a ce crude oil, crude oil ɗin nan yana shiga cikin ruwa, wanda ruwan nan duka yana kashe kifaye, yana kashe abin nan mutane, idan ma suka sha zai cutatar da su. To shugaba ba zai tsaya ga kallon su waɗannan mutanen ƙauyen ba, zai hana su saboda public interest na al'umma gaba ɗaya. Kun gane ko jama'a ko? Wannan kenan. To sai shi wannan khalifa ya hana, sai suka kai ƙarar. Ashe tun ba yau ba ana iya kai ƙarar khalifa, shugaba ana iya kai ƙarar shi. Kun gane ko jama'a? Sai suka kai shi wajen alƙalin shi. Shi dai wannan alƙalin, wala Allah yana da dalili, sai bai miƙa wannan kogin gare su ba. Shi ma wani wanda ya zo, ɗan shi da ya zo, bai miƙa shi ba gare shi. Sai da Rashid, Haruna Rashid, ina jin kun san ko ake ce Haruna Rashid, sanannen sarki ne na Khalifa Abbasiya. Da aka kawo ƙarar shi, sai shi alƙalin shi na wannan sai ce to sai wannan territory ɗin na kogin da ga sarki, don sarki ya ban shi a matsayin dukiya ta gwamnati, dukiya ta sarki. Ya saye shi bi 20,000 dirhamin, da dirhami 20,000. Sai ya miƙa musu, ya ce yanzu kuna yin aiki da shi. An ce wannan ya yi wannan hikimar na farko, buƙatar da ta sa waɗancan shugabannin da suka gabata suka karɓe wannan, ana ganin yanzu ta kau. To kuma don shi wani alƙali ya kiyaye mutunci da daraja ta sarakunan da suka gabata, sai ya yi dubara, ko kuma ana ganin ma shi Haruna Rashid shi ya ce ma alƙali ya ce ya siye wannan domin dai a yi covering ɗin wa'ancan, kada a kunyata su a ce sun yi zalunci, sannan yanzu Haruna Rashid ya zo ya ƙwaci haƙƙi ya miƙa musu. Kun gane ko wannan jama'a ko? Ashe jama'a, ko da mutum ya ana ganin ya ɗan yi zalunci, in dai mutane ne wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce amalu salihan wa akharu sayyi'an asallahu an yaghfira lahum. Mutane waɗanda sun yi aiki na kirki na gari, sun yi aiki kuma na banza, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yana yiwa Allah shi gafarta musu. Ibn Abbas ya ce duk inda ka gani asa a cikin Alƙur'ani ta raja, ana nuhin tabbas Allah zai gafarta musu. To don haka jama'a, 'yan shugabanni daidainsu ya fi kuskuren su kyawu, addu'a ake musu, kyakkyawar fata ake musu. Sannan kuma wanda ya zo bayansu ana son ya rufa musu asiri. Kun ga wannan bai yi irin abin nan da ake cewa ba. Shi idan mutum ya zo, kamar irin shugabanninmu na siyasa na yanzu, duk da mutum ya zo Shugaban shi wanda ya gabace shi ƙoƙarin yake ya kunyatar da abin da shugaban shi ya nuna gaba ɗaya gaba ɗaya shekaran nan 4 ko shekara 8 ɗin nan da ya gaba ɗaya shirme ya yi. To wajen nuna shirme wancan ya yi, kai ma sai Allah ya ƙi barin ka yi abin da kake so ka kunyata wancan. Don haka yana da kyau idan mutum ya gabatar da aikin shi, a yi ƙoƙari, a iyakacin ƙoƙari a kiyaye mashi me? A kiyaye mashi mutuncin shi. Ɗazu-ɗazu wani ke gaya man cikin shugabannin ƙasan nan, wani da ya zo wanda suka gabace shi, cikin hikimar da ya musu, ba fitowa ya yana kunyatar da su cewa wane ya saci kaza, wane ɓarawo. Ya sa kowane aiki a je a bincika. In an bincika an kawo report, sai ya kira wannan shugaban, sai ce mai ga abin da aka kawo report, petition ne aka kawo, me za ka ce kafin mu miƙa ma hukuma? Zai ce eh, lalle an yi haka. Kuna ji ko? Lalle an yi haka. To me za ka ce? Sai ya maida. Cikin asiri gwamnati ta amfana, a sannan shi wannan an tufa mashi asiri, an rufa mashi asiri, babu wanda ya sani. To abin da wannan ya yi kenan. Kun gani, ya rufa musu asiri, aka yi covering, babu wanda ya sani a tarihi, kuma har yanzu tarihi bai rubuta cewa sun yi zalunci ba, in ma zalunci ne suka yi. Don haka abin da nake son in faɗa a nan, gwamna ne, ciyaman ne, shugaban ƙasa ne, wani iri ne, idan wanda ya gabace ka ya zo, ka yi ƙoƙari, iyakacin ƙoƙari ka rufa mashi asiri. Mun gane ko? Abin da shi ke yiwuwa. Wanda bai yiwuwa ka kira shi in yana nan a anshi abin da zai ansa a gyara kuskuren shi. Saboda generally yadda ɗan adam Allah ya halitta ɗan adam, mafi yawa mutum a karan kanshi mutumin kirki ne. Babu wanda yake son bayan mulkin shi ko ya yi sace-sace ko abin nan a zarge shi a ce kowa yana son idan ya tafi a yabe shi. Wani abin da yake yi bisa ga kuskure ya ɗoka daidai ne, kamar da Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wa yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mutum sai ya aiki sai ya zaton aikin ƙwarai ne yake, bai san shi ɓatawa ne yake ba. Wani bai da wisdom, wani haƙiƙani yana son shi daidai, amma wisdom ne Allah bai bashi ba. Allah ya ga muna cikin Alƙur'ani, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kasira. Duk wanda aka ba hikima lalle an bashi alkhairi mai yawa. Kun gane ko jama'a? To don haka in kai Allah ya baka hikima mulkin ka tsatsaf, wanda ya kusa ƙwarai, mun gane ko? A yi ƙoƙari a rufa mashi asiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa zawil hay'ati atharatihim. Ku yi ƙoƙari masu mutunci, masu daraja, ku rufe musu tuɓa-tuɓansu. Kun gane ko? In mai daraja yayi abin nan, yayi kuskure, a rufe mashi tuɓa-tuɓan shi, saboda Allah ya san dalilin da ya sa ya mai da kai babba. Cikin mutum miliyan 100 Allah ya ɗauko ka ya ce kai ne, ba Allah bai yin abu banza. To bai kamata in an yi ba kawai a kunyata ka. Wannan shine malam mai sharhi ya yi bayani ƙwarai akan irin wannan na tsari na tafiyar da mulki da kusakuran da shugabanni suke yi na abin nan. Lalle duk wanda ya yi a yi mashi, amma akwai yadda za a fito a kunyatar da misali darakta na wata ma'aikata, ba haka ya kamata a zo a wa shugaban da ya shugabancin ƙasa ba. Ba a ce kada a kwato hakkin jama'a ba, amma a kwato a kira shi. Shin kuna labarin a lahira ma da ta zama yawma tubulas sara'ir, haka Allah ke yi? A lahira da ya zama ranar tona asiri ce. Kun san akwai wasu nau'in mutane waɗanda Allah zai kira su, aka ce Allah zai kira su daga shi sai su. Sai Allah ya ce, wani ranar kaza da kaza kayi kaza, ce ya Allah na yi, na sani. Ranar kaza kayi kaza da kaza, ya ce Rabbul Izzati na sani na yi wannan. Ka ce duk sai Allah ya zana mai kusakuran shi da yayi. Sai ce a lahira na gafarta maka, a duniya na rufa maka asiri ban bayyanar da kai ba, kuma a nan na gafarta maka, wuce aljanna. Allah fa, ashe ana rufa ma wasu asiri, musamman in ana zaton ba ganganci suka yi ba. To wannan shine wannan mutumin yayi.
To saboda irin kyawun wannan yadda Haruna Rashid ya yi managing ɗin wannan situation ɗin, sai wani mawaƙi ya zo ya waƙe wannan situation. Ya ce: "Raddu sabahi bi yadaihi wa ahluha fiha bi manzilatin samaki al'azali, qad aikanu bi dhahabiha wa halakihim, والدهر يرآها بيوم أعدل، فافتكها لهم وهم من دهرهم بين الجيران وبين حد الكلكل، ما كان يرجى غيره لفكاكها، إن الكريم لكل أمر معضل." Shi wannan mawaƙin yake cewa wai shi Haruna Rashid mai adalci da shi da wannan alƙalin, bayan rayuwarsu ta tafi, means of livelihood ɗinsu an yi musu ƙwace, an hana su, sai gashi bayan har sun ɗebe ɗan maha cewa shi kenan babu abin nan, ba wani sauran rayuwa, sai sarki mai adalci da alƙalin shi suka zo suka maidan musu hakkin suka mai yadda yake. Ya ce abin da ba mu zato, sai ga ɗan girma mai girma yau ya zo cewa da alƙali ya walwale abu in amicable way, kamar da suke cewa a Turanci amicably. Ba a je an ka ce wannan ya yi abin nan ba, ba an dai miƙa musu an abin nan, kowa an rufa mushi asiri. Don haka masu analysis su je su yi ta analysis, da wanda ke cewa alkali ya saye shi cikin kuɗin shi, da wanda zai ce Haruna Rashid shi ya sa alkali by proxy ya saye, duka wannan masu analysis za su ce haka. Amma dai me ake buƙata a ƙarshe? An maida musu hakkinsu. Don haka ko kai jama'a, idan ka gani magabatanka sun yi wani zalunci, kamar yanzu irin yadda ake samun mutane su yi encroaching cikin land ɗin wasu, saboda su musamman irin can setup na da na local setup, da idan mutum yana da wata daraja, yana da abin nan, gwamnati ma ba ta yi mashi magana. Za ka samu a cikin unguwa akwai wanda ya zama gagara ba ba a yi mashi magana, ko dan status ɗin shi ko dan mi da sauransu. To kai cikin 'ya'yan shi da jikokin shi, zaluncin da ya yi bayan shekaru, ka yi ƙoƙari ka maida shi a cikin hikima. Muna ji ko? Ta yaya za ka maida shi a cikin hikima? Kana iya hilin da ya zo ya ta encroaching ɗin cikin land ɗin makwabta, kai cikin jikokin shi in Allah ya tada kai ka zama wani mai kuɗi, koma gefe ka sayi gida, sai ka ce musu su zo su yi moving wannan, ka ba su. Sai su mance duk, sai a manta da wancan zaluncin da cewa don rabin gidanku dama a matsonan ne, a matsonan ana haka fa. To kai kan kaga ka tufa ma kakanninka asiri akan zaluncin da suka yi, ko ba haka ba? Eh, irin gandun sarki da ake yi, wasu gandun sarki da ake yi zalunci ake yi, ko ba haka ake ba? A gandun sarki sai ga yafi Wuse Market girma. Abinda za a baka compensating, in ma waɗanda ke biyan compensating ba gaskiya ba ne, in ka ki in ka so dole ka saida. To idan mai mulki ya zo irin wannan gandun sarkin wanda akwai tarihi kila da aka abin nan, sai ya yi wani aiki na public da shi, kowa shi amfana. Kila waɗanda aka wa ƙwace da nomo ba su nan, sun mutu, ba a ma sani yadda za a yi, sai a mai da shi wani public ko a mai da shi asibiti. Kun gane ko jama'a? Wanda a ƙarshe an samu dai an ja abin nan, yanzu baya cikin gado na 'ya'yan sarakuna, yanzu ya zama for public use. Kun gane? To irin wannan abubuwan. Mala ya ce fahtamala ma fa'alahu Ja'far ibn Yahya min an yakuna qad ibtada'ahu min nafsihi tanzihan lirashid an at-tadallum fihi, wa ihtamala an yakuna Rashid wada'ahu ala hadha li'alla yunsaba abuhu wa akhuhu ila jawrin fi haqqin, wa huwa al-ashbah, wa li'ayyihima kan faqad ada bihi al-haqq ila ahlihi ma'a hifz al-hishma wa hasm al-bizlah wa hasm al-bizla. Mala ya ce wasu suna tunanin cewa wannan shi kamar da muka ambata alƙalin initiating ɗin shi ne na kan shi, shi yayi haka. Wasu kuma suka ce a'a, Sarki Haruna Rashid shi ya zo by proxy, ya ce shi wannan yayi wannan, alƙali yayi haka ɗin.
Mala ya ce dai duk da cewa wannan ya fi, ana ganin Haruna Rashid shi ya ba da wannan kuɗin, don ba a zaton alkali yana da wannan kuɗin, huge amount of money, ya sayi wannan wurin ya miƙa ma al'umma. Ana ganin dai by proxy Haruna Rashid ya sa aka yi wannan. Ya ce kai dai ko meye take, ko yaya take, ko initiative ne na alkali ko Haruna Rashid ya yi haka, alal aƙalla dai an samu abu biyu: hakki ya dawo ga masu hakkinsu na ɗaya, sannan at the same time ya yi covering ɗin, ya yi protecting ɗin integrity na me, na mahaifin shi da ɗan uwan shi wanda suka gabace shi a mulki. An mai da haƙƙi kuma ya protecting ɗin mi mutuncinsu. Kun gane ko jama'a ko? To wannan abin da ake so ga mulki. Don haka jama'a, mulki hikima ce, ne ake cewa sasa ya susu hikima. Dan shi ne a mulki ba a ko da yaushe ake son yanka ɗaya ba. Kun gane? Dole sai ka kama ka riƙa hikima, ba wai munafuci ake nufi ba, hikima ta abin nan, kowa yadda zaka tafiyar da shi. Mi Mu'awiya ya ce ma gwamnonin shi? Ku je ku matsa ma wayancan mutanen, in sun zo suna son su yi bore suka kawo man ƙara, sai in masa me? Sai in sassafta musu. Saboda su mutane idan ya zama abu ya zama aljannan masa, ciki zafi waje zafi, mutane za su yi bore wanda babu sauƙi. Kun gane ko? Ga tarihi na rayuwa na abubuwa da kaga ana zaman lafiya a ƙasashe, ai akwai wurin numfasawa da su gwamnati suka maidan ma, suka me, suka bar ma mutane. Amma in ya zama babu wajen numfasawa, in babu wajen numfasawa, to mutane za su yi abin da za a yi bursting, ko ba haka ba? Yanzu ko wannan pressure cooker ɗin nan da ake abin nan, in zafi ya yi zafi, dole akalla akwai wajen da ake ɗan me, wajen da ɗan zafi ke ɗan fita, ko ba haka ba? In ba haka ba za ta yi bursting da ita da abin ya halaka. To haka tsarin mulki yake. In an ciza a busa, a yi hikima wasu a abin nan. To abin da ake cewa Sayyidina Mu'awiya ya wuce da yawa cikin magabata wajen hikima ta tafiyar da mulki, a ciza a busa. Yanzu misali a ƙasashe irin ƙasashen mu ɗin nan, da yawa, ba na ce wai yadda ake yi daidai ba ne, da yawa akwai abubuwan da citizens aka ɗan bar musu wajen numfasawa, wanda wannan numfasawa ta sa sun manta ko kuma sun yi ko oho da wasu abubuwa waɗanda ake musu domin abubuwan su tafi haka nan, wanda su kuma wanda inda system yake tafiya daidai, wannan abin ba za su yadda da shi ba. Kila kun gane abin da nika nufi. Yanzu irin ƙasashen Turawa da ake cewa sun ci gaba, ci gaba na physical na duniya da ake gani, sun ci gaba, komi tsatsatsab, komi na aiki da sauransu. Dan abu kaɗan za ka ga ba su tolerating ɗin shi. Su ma komi ya zama tsatsatsab. Amma irin ƙasashen baƙar fata da ƙasashen da suke alamul salis da ake cewa wannan undeveloped abin nan ƙasashe, sai ka ga an bar musu wasu abubuwa na numfasawa wanda da ya zama ana zalunta su, sannan kuma babu numfasawa, su ma za su yi bursting. Kila kun gane abin da nake nufi. To wannan shine ga tsari dai na mulki, ana son idan aka ciza a busa. In muka ɗauki tarihi na daular Usmaniya, za mu ga wannan hikimomin ƙwarai da gaske wajen mulki. Don haka jama'a, mulki ba tsanani ba ne mulki, kamar da ba sakakanci ba, sakaci shine mulki. Duk kaiwa mutane sakaci, to lallai ba za a yi mulki ba. In kuma ka riƙe mutane da tsanani babu abin nan, kai ma ba za ka iya mulkin ba, abin zai lalace, a dawo a yi maka bore, a zo a anshe gwamnatin. Don haka dole sai ya zama kana da hikima ta tafiyar da abubuwa na mulki. Allah ya samu dace. To mun gama wannan. Yace to amma in kana galabatu dhanni fi jambatil mudda'a alaihi faqad yakunu dhalika min thalathati awjih.
Tabbatar da ka tabbatar ma alƙali da shaidu cewa lalle akwai wata alaƙa wadda ta taɓa gudana tsakaninka da wannan mai kuɗin. Don kada mutane su ji cewa wani mai kuɗi bai ma da lokacin zuwa kotu, ko ka wahalce shi ko ka ɓata mashi suna, kawai ka kai mai kuɗi ƙara. Ya ce bari mu kai shi ƙara, da mun kai shi ƙara zai hidda kuɗi na ya ba da, ce shi bai son rigima. Kun gane? To shari'a ta yi maganin irin wannan. In ka san in yanzu da ana barin talakawa da mutum ya shashe iska ɗin shi kawai sai ya ce yana biyan wani mai kuɗi. Shi ko mai kuɗin nan minti 10 gare shi tsada gare su. Don haka shi nawa kake biya ta, nawa ne kake claiming ɗin abin nan, ga 50,000, Allah ya san min tafi. To alƙali kafin ma a kira wancan wanda kake ƙara, a mazhaba ta Malikiya sai ka tabbatar ma alƙali da shaidannu alaƙa da mu'amala ta kuɗi da ta shiga tsakaninku. A'a, na taɓa yi mashi aiki wuri kaza, ga takardu, ga contract, bai bani ba. Na taɓa na sai dan mashi kaza, bai bani ba. Wai haka kawai za a rufe ido ba a ce a kira mai kuɗi a ɓata mashi lokaci. Kun gane ko? Shari'a ta magani irin dubious mutane. Wa Shafi'i wa Abu Hanifa radiyallahu anhuma la yarayani zalika fi hukm al-qada. Imam Shafi'i da Imam Abu Hanifa ba su ganin wannan ga hukunci na abin nan, za su ga a shiga shari'a a kira shi kawai. Amma Allahu a'lam, a nan mazhaban Malikiya sun fi hikima. Dan jama'a, kamar da muka ce, da ana barin, kamar da Annabi kuma ya sallallahu alaihi wasallam yake cewa, da ana barin mutane akan ƙararraki da mutum ya yi ƙara a ce a kirawo wani a ce ba shi kayan shi, ladda an nasu amwalin nasi wa dima'uhum. Annabi ya ce da mutane sun kama claiming ɗin jine nan mutane, mutum kawai ya gani ka baya son kai ce ya ce kai ka kashe wani, kai ka kashe mashi dan uwa, ko kuma ka mashi ƙwace, ko kuma irin wannan abin da ya faru a tarihi na Harun, na shi wannan sarki a Ammar ibn Hamza da Musa al-Hadi, lokacin da shi Ammar ibn Hamza ya stepping down akan hakkin shi, ya ce shi me yake ja na bar mashi. To idan talakawa ko mutanen da ba na kirki ba suka ga haka, kun gane ko jama'a ko? Mutum zai taya kawai da ya ji an ce wane mai kuɗi ne, wanan nan bai ma iya zuwa kotu, kai ma a kawo mai sammaci ya abin nan bai ma da wannan, sai ce ina shike wanda aka ce yana karata, nawa kake biya ta, nawa kace kake bi na, 100,000, ba shi shikenan. To amma alƙali bai ko saurara wannan ƙarar. In property ne sai ka tabbatar ma alƙali yadda an kai property ya zama naka. In kuɗi ne sai ka tabbatar ma alƙali yadda akwai mu'amala tsakaninku, domin kada ka je ka kama wahal da mutane. Kusa akwai wanda kawai zai shiga shari'a abin nan, kamar irin shari'unmu na yanzu, wani ya san bai da gaskiya amma ya iya shari'a, ya san duk ciki da wajen yadda ake yin shari'a, ya je ya ta wahal da mutane domin ya zo ya kama shi akan shari'a ma yake cin abinci. Wal iyazu billah. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane. Ina ganin za mu yi tsaya a nan, saura minti nawa a yi kira? Eh, to sai mu tsaya a nan domin mu samu lokaci na tattauna insha Allah. Fatar abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Allah ka gafarta muna ka shafe shi a cikin zukata. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ta magana ta farko da nake son yi, mun yi magana ta almajirci satuttuka da suka gabata, ba ma satuttuka ba, lokuta da yawa, na cewa ya kamata masu mulki da mutane al'umma su ɗauki mataki. Ɗazu nake karanta gwamnatin Kaduna ko under Ministry of Social Welfare ne, ban san sunan ministry ɗin ba, sun yi wani ƙwarya-ƙwaryar abin nan na sanin statistics na almajirai da kuma matakin da za a ɗauka, wanda kuma wannan za su ma ba, kamar da ake ce za su ba da wannan aikin da sauran jihohinmu waɗanda suke fama da wannan matsala ta almajirci. Wannan huɓɓasa da suka yi huɓɓasa ce mai kyau, kuma da sanin hali na irin shi gwamna El-Rufa'i, mutum ne wanda yake da capacity, mutum ne mai jajircewa, wanda in ya ce zai yi abu lalle zai yi abu. Yana da wannan sifa na yana da jajircewa ga abubuwa. Muna fatar wannan abin da ya ɗauko ya zama Allah ya bashi ikon Tsayuwa da shi kuma har a ga an yi maganin wannan matsala. Dama mun sha faɗa cewa abin da ke hana duk wannan matsalar ta almajiranci, babban al'amari shine babu political will na 'yan siyasa saboda wasu dalilai. Wasu dalilai cikinsu muka ce akwai 'yan siyasa mahiyansu ba su yarda da cewa Allah ke ba da mulki ba. Suna ganin idan suka yi abin da mutane ba su so, to ana iya dawo a kada su saboda mi. Wasu suna tsoron abin nan malamai kada a ce kaza. Mun san lalle malamai suna da gudunmuwa da suke badawa mai ƙarfi ta wajen gefen siyasa, amma wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Wallahi duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai mashi mafita. Kai dai daidai. Malamai ne suka ƙika, public ne suka ƙika, waye ya ƙika saboda ka taɓa interest ɗinsu, wallahi babu abin da zai faruwa. Ba abin da zai faruwa. In ka yarda da haka Allah ke yi, sai Allah ya taimake ka. Don haka muna fatar irin hali da muka sani na Rufa'i ya riƙe wannan abun ya yi shi without fear or favor. Without fear ba or favor, babu gudu babu ja da baya. A yi shi domin a dawo da martaba ta musulunci da arewa a wannan ƙasa. A ɗazu masallaci da na je, yara za ka ga 'yan shekara 5 zuwa shekara 15 sun yi dandazau a wani gida da yan an gama a ba su abinci. Bayan sun gama karɓar abin nan sadaka, yara fa ƙanani an koya musu zuciya, an fara kashe zuciyarsu tun suna 'yan shekara 5. Shekara 5, in Allah ya mashi rayuwa ya kai shekara 60, kun ga shekara 55 duk cikin mutuwar zuciya yi su. Kun gani wannan al'umma tamu. Don haka Allah shi taimake su, kuma muna neman, muna fata ga sauran gwamnoni su yi koyi da shi. Gwamnatin Katsina sun yi act, sun yi doka akan wannan, amma dai kuma ba mu sani ba ko implementing din ana yi ko kuma dokar ce kawai. Ni dai ban sani ba a kai, amma dai mun san sun yi doka mai kyau sosai wanda ya kamata sauran jihohi su yi koyi da su akan wannan matsalar ta almajiranci. Fatar Allah ya taimake su, Allah shi ba su ikon zartar da wannan abin a zan an samu wannan al'amari akan sa'ida. Abu na biyu, magana da muka ce satin da ya gabata game da irin yadda aka baro mu baya. A ko da yaushe muka buɗe baki za mu yi magana cewa a ko ina an wuce mu. A ma'aikatu na aikin gwamnati an wuce mu, mu musulmi, particularly 'yan arewa, musulmai arewa. An wuce mu wajen kasuwanci, an wuce mu duk abubuwan da ka sani an wuce mu. A private sectors ma an wuce mu. To amma idan muka duba aka ce idan aka bi na ɓarawo abi na mai sawo, idan aka ‘yan ɓera da sata, daddawa ma da warinta. Wannan abubuwan da muka gani mun zama koma baya gare su, idan muka tsoka za mu ga ƙashin bayansu gaba ɗaya laifinmu ne. Ƙashin bayansu gaba ɗaya laifinmu ne. Wajen karatu ba mu da seriousness wajen karatu, ba mu son wahala. Wajen a tashi su idan mutum wanda suka yi ƙoƙari suka yi karatu a taimaka musu, waɗanda suke da hali na taimaka musu halin ko oho suke, in ni na samu duk wanda zai mutu ya mutu, in ni da yaran gidana da 'yan uwana sun samu shi kenan. Wani ma ba ma 'yan uwan shi ba, a'a, in dai shi 'ya'yan shi biological 'ya'yan shi sun samu da 'yan uwan matar shi, ba 'yan uwan shi ba, duk wanda zai mutu ya daɗe bai mutu ba. Muna irin wannan mutane. To shi yasa ya faru cewa ko ina idan ka zo banki a garuruwanmu na musulmi, in ka zo banki duk wannan bankunan UBA ne, GT Bank ne, Zenith Bank ne, duk dai bankunan in ka zo 90% na ma'aikatan da suke bankin nan ba namu ba ne, ko in ce 80. Kila manaja da wani head of marketing, ko shi dan yana ɗan gari, ƙila ɗan ƙanin sarki ne, kun gane? Saboda yana iya zuwa wajen abin nan masu kuɗi ya penetrating ɗinsu, ya ce a bashi account, shi ne dan shi ne yake head of marketing. Amma duk waɗanda suke tafiyar da banki ɗin nan ba mutanenmu ba ne. In ka je ma'aikatun nan gwamnati, ba mutanenmu ba ne. Ko ina ba mutanenmu ba, saboda waɗannan dalilan da muka faɗa. Ba mu da kishi na kawo namu. Su kuma na farko za su jajirce su yi karatun, ko da gaskiya ko da ƙarya, karatun na ƙwarai su yi, na bugi su yi, duka su tattara dai su ɗunguma su tafi. Sannan in sun tafi, duk wanda ya samu dama zai jawo nashi. Su coci ɗin nan da kuke gani, wuri ne na social life, ba su ɗauke shi kawai wuri na ibada ba. Wuri ne na taimaka ma juna. Kai mai ka karanta? Kaza, a bani CV ɗin shi. Ko kuma daga yanzu 2000 ɗin nan, 2020 da ta fara zuwa ƙarshen ta, shi gaya ma fasto ɗin shi cewa lalle na alƙawarin kafin ta ƙare zan samu mutum biyar aiki. To wanda ya ɗauki wannan alƙawari, don Allah, ƙarshen shekara ya sa target na mutum biyar ko uku ya ai 70% is pass. To mu nan babu mai alƙawari. Ban yi zaton cikin ma'aikatanmu ba, da manya da ƙanana, akwai wanda zai ɗaukan ma limami ko da na unguwarsu, balle limami na juma'a, ya ce a bani takardun mutum uku, na ɗauki alƙawari kafin 2020 nan ta ƙare zan samu mutum 10 aiki. Ban yi zaton akwai shi ba. Wasu mu su sai da ofofi, offers, wasu mu kuma waɗanda suke kurin su comrade ne, wai wai comrade, wai comrade ɗin banza ne, ba kai ka kawo kanka wurin ba, kai ma sai an kashe an kai alharma an ka kawo ka. Ko kowa wa ya gaya maka 90% ɗin aikin da ake badawa da mukaman da ake badawa on merit ne? In mutum 100 za su zo su ce wallahi on merit suka samu aiki, 90% na wannan mutum 100 wallahi ba su iya rantsuwa su ce ba turu wata hanya ba an ka taimaka aka ba su. Kai yanzu dan an yi maka alharma ka samu ka zo ka ɗale, wai yanzu kai ka san wai merit, wai yanzu kai ka san ayi gaskiya. Me yasa ba kai zaman kai kafi kowa brain a ma'aikatar ku? Kai in ana magana brain, wani ɗan talaka ko kai gare shi kai game da brain. Amma an zo an aza ka, amma yanzu tunda ka zo wai kai a'a babu ruwanka, wallahi on merit za a yi, duk wanda bai ci ba a rufe ido. Sakarai. Wallahi sakarci ne wannan. Saboda kai ba haka ka zo ba. Ba haka ka zo ba. Kuma abinda mutanen mu abuwa su ganewa, waɗannan so called masu maganar merit, wallahi ga addini ma, ga musulunci akwai alharma. Ina faɗi, ina ƙara faɗi, duk malamin ƙasar da za a faɗa ma na ni na ce akwai alharma. Akwai abin da ake ce ma shafa'a. Alharmar da take a cikin musulunci, mutum 100 ne suka cincinci abu, kuma mutum 10 ake so, kuma a cikin mutum 100 ɗin nan mutum 50 sun cincinta, a yi maka alharma a saka cikin 10 ɗin nan, an yarda da shi. Shi musulunci ya yarda da shi. An yarda da alharma. To kai ina ka samu wannan kwamaranci ɗinka, zuhudu ɗin bature? Don haka shi ya sa muke baya. Ba mu taimaka ma 'yan uwanmu in mun samu ko oho. The worst part of ita shine waɗanda mutanenmu lalatattu masu neman mata. Na sha faɗa a nan, ina ƙara faɗa. Akwai lokacin da abin ya dame ni, University of Abuja. Ga mafi yawa waɗanda suke University of Abuja na student musulmi ba su wuce 30% ba har yanzu. Sai na je ni samu ɗaya daga cikin waɗanda suke kula da harkar admission. Ina koka mashi cewa ku ba ku abin nan, ya kamata ku yi representing ɗin addini. Haka kawai ya sa hannun shi cikin wardrobe ɗin shi ya ɗauko ya ce, kaga wannan takardar request ce ta wani, wannan ta wani ce.
Ka duba ha gani. Ta wane ɗin nan, ba wai ɗan abin nan ba, ba wai ɗan arewa ba, ba wai musulmi ba, ko ɗan arewa ma babu wai, balle har a sauko ɗan arewa a zo musulmi, babu su. Daga wata Chioma sai Emeka sai wani Ogunta, kuma musulmi ne, ko musulmi suka zaɓe shi ya kai ga wannan mukamin. Su ba su da addini, da an fahimci weak point ɗinka, su a mutum da aika ma yashi ta yi graduating, bai ma taɓa sanin ka samu dai appointment da kai ya shiga, ta yi graduating, sunanta yashi ce, kuma za ta yi abin nan, cooperating duk abin nan, sai maka ishara ya bar. Ne su ko mata mutum inda yana son contract, ko mata shi yana kawo maka kai abin ga dai ka bashi, kai mai award ɗin contract. To mafi yawa shine abin da mutanenmu ga dai wa'ancan 'yan zuhudu, 'yan boko banza da daƙiƙai wani ba san abin nan ba, su ce wai adalci za su yi, waɗanda su ba wani mata suka yi. Sannan ga waɗanda su kuma sai da offer suka yi, kun ji kashi na biyu ko? Ga lalatattu waɗanda su kuma mata ake kawo musu su ba su aiki. To shi irin wannan shi yana cikin dallan da yasa aka bar mu baya. Kun ji wannan ɓangaren? To ɓangare kuma waɗanda aka samu suka shiga cikin aikin gwamnati, idan suka shiga, musamman irin first class parastatals ɗin da ake cewa waɗanda suke biya da kyau, su kuma su wa'yancan counterpart ɗinmu ba su barin su, babu ransu da ɗan talaka abin duk wanda ya nuna za a iya samun mashi aiki, za a iya samun aiki NNPC, zai iya samun aiki FIRS da wata PEP da wata mi duka NDIC duka za su iya samu. Amma mu 'ya'yan masu kuɗi wannan wuraren, 'ya'yan manya ɗin su kawai za su iya shiga wannan wuraren. To su kuma kuskuren da matsalar da take ciki, 'ya'yan manya ko da ake kawo su wannan first class parastatal wurin sun rena shi. Duk nawa ake biya NDIC? Duk nawa ake biya NNPC? Kuɗin da za ka biya shi a wata, a wata ya mama shi tana iya bashi su. Don mi zai wahal da kanshi, shi hana ma kanshi abin nan baccin safe da baccin rana, while ya tafi abin nan disco ake ce mashi, ya tafi yawon dare ya dawo, sannan kuma a ce ƙarfe 8 zai je ya je office, sannan kuma ana sa mashi restriction zuwa an jima sai ya yi stamp, ya yi thumbprint, ya yi abin nan. Sai ka gani 'ya'yan masu kuɗin da aka ɗauka aka kai can, waɗanda iyayensu sun gama tara kuɗi, sannan kuma sun zo sun tara wajen talakawa, sai ya zama guda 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 suna barin aikin, ko kuma wajen aikin ko ba su bari ba dai babu productivity a wurin. Yayin da counterpart ɗinsu su kuma suna nan sun jajirce, don su ko 'ya'yan masu kuɗi can ba a sakan musu ba, a nuna musu duniya sauƙi gare ta ba. 'Ya'yan masu kuɗi ma kamar ba 'ya'yan masu kuɗi ba ne za su tashi su nema. Ɗan multimillionaire cikinsu, motar da yake hawa wani lokaci ma baban shi bai sai mashi, shi zai tara kuɗi ya sai motar shi. Amma mu 'ya'yan masu kuɗin mu, kana ma'aikata, darakta ɗinka kai faɗan level 8 fa, level 8, motar da zai shigo ta fi ta darakta ɗin shi tsada. Ya zo da mota ta miliyan 20. To yaron da ya zo da mota ta miliyan 20, don Allah da in ka ɗauki 300,000 ka bashi, kayo mai wata hikima. To abin da ke faruwa a NNPC, ga ɗayan manya nan motocinsu ga abin nan, wai waɗanda ma suke zuwa, wasu kuma suna ana nan ana aiki, amma suna can sun sha totolin, suna can suna bacci. Abubuwan da ke faruwa fa, sai ka ga su wa'annan lokacin da suke rising 'ya'yan su wa'ancan counterpart ɗin mu kuma wasu mu an kore su, wasu mu sun kasa promotion, a ƙarshe sun bari, a ƙarshe sai su je kai bari su aji aiki, za su je su yi contract. Wa zai baka contract sakare? To shi ya abin nan a nan aiki na ƙasa ƙasa da abin nan an wuce mu, mutanen musulmin abin nan masanan waɗanda suka shiga babu productivity suna baya. To don haka wannan abin, implication ɗin wannan abin, ‘ya'yan masu kuɗi su da aka zo abin nan sun lalace, babu abin da suke. ‘Ya'yan talakawa sun yi karatu, sun yi wahala, babu aiki, su ma sai su shiga harka ta criminality. In ka haɗa wancan gefen da wannan gefen, sai a ko da yaushe yawa muke muna producing al'umma taɓalɓalalla, al'umma wadda ba ta da ci gaba.
Abin da ke faruwa kenan. To don haka shi ya farar da yanzu dai su 'ya'yan talakawa da almajirai, 'ya'yan ƙauyawa ko dan yanzu duk wanda ke birni bai sa yaro ne almajiranci. To ƙauye da suke da mutum zai a hida 'ya'ya 10, 12 da mace ɗaya, almajirai. Kun gane? Waɗanda suka 'yan birni su kuma ba su iya noma, ba su iya kasuwanci, suna jiran aikin gwamnati, sun yi graduating, su kuma babu aiki. 'Ya'yan masu kuɗi su kuma an sa musu aiki, babu productivity, sannan sun zama 'yan ƙwaya, 'yan cocaine da 'yan abin nan. Kun gane? Duka al'umma in ka haɗa on one way or the other ta zama lalatatta. I'm not pessimistic. Wannan kishi ne da abin da yasa ni dole in gaya muku. Kuma in ka ce ba gaskiya ba ne, oganninka da suke, ka je ka tambayi family ɗinsu. Na baka challenge, in ka ce ba gaskiya, je tambayi oganninka. In kana da oga biyar, ka bincika cikin 'ya'yan shi in babu wannan. Don haka wallahi jama'a, muna da aiki ja a gabanmu. Wannan shi ya kawo duka criminality da sauran abubuwa da muka gani. In ba mu tashi muka gyara wannan ba, masu kuɗi, masu hali su gyara. Kuma abin da ke baka haushi, wani wanda ke zuwa ya ce wai shi adalci zai yi, wani bai samu mu kowa abin nan, in ka bincika fa wallahi dan talaka ne. Wani wanda yake zuwa a zo a yi ta wannan facama da mi da sauransu, ƙauyensu wallahi mota ba ta zuwa. In ma ya ce maka ya je ƙauyensu, wallahi ba ƙauyensu ya je ba, abin ga capital ɗin jihar su ya je, kwana 3 zai yi, sai can abin nan ya je yini guda ya dawo. Amma in ya zo nan shi ne fi kowa ya shege. Kun gani? Don haka jama'a, dole a gyara wannan. In ba mu gyara ba, wallahi haka za mu yi ta tafiya. Wa'annan muna gani suna wuce mu. Yanzu mu mutanen mu Hausa, da mutum ya taka miliyan 100 sai ga yana ta kwambo da abin nan, wanda su mai miliyan 100 ba ma bai mu kuɗi ba ne, bai fara ma samun kuɗi ba, ƴaƴan shi ba ko ganin abin nan. Allah ya sa mu gyara. Allah ya sa wannan ya zama kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke gane. Ko da ke ni ba ma kukan kurciya nake, hili falo ne ka faɗa, gane ko? To Allah ya sa mu dace. Nan zan dakata. Abin da faɗa daidai, Allah ba mu ladar shi, kuskure Allah shi a cikin zukata. Assalamu alaikum.